إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 139, yau 27 ga watan 5, watan Jumada Ula, bayan shekarar ta 47 bayan 1000, yau 18 ga watan 11 watan Nuwamba shekara 2025. Da yakon Allah za mu tashi a shafi na 402 min al-yamin, akhirul faqra, daga ɓangaren dama, sakin layi na ƙarshe, littafi irin nawa 661, daga ɓangaren hagu sakin layi na uku. Muna cikin nukta ta shida game da tarjamar Imam Muslim rahimahullah, malamin da ya zo ya ba da gudunmawa wajen yada hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rayu daga shekara ta 204 zuwa 261. Mun kwana inda malam ya kawo mana bambanci tsakanin Sahih Bukhari da Muslim da kuma fifikon Sahih Bukhari akan Muslim. A ciki za mu ɗora inda ke cewa min ajli dhalik, wato saboda fifikon da malamai suka ga lallai ya dace a fifita Sahih Bukhari akan Sahih Muslim, shi yasa ya ce dhahaba aktharu al-ulama, mafiyan malamai suka tafi ila tarjih Sahih Bukhari ma'a ittifaqihim jami'an ala anna al-Bukhari ajallu min Muslim. Malamai mafi yawa suka tafi akan cewa lallai wato ana fifita Sahih Bukhari akan Sahih Muslim, tare da cewa sun ittifaqi jami'an dukkaninsu ala anna al-Bukhari ajallu min Muslim, to lallai Imam al-Bukhari ya fi Imam Muslim daraja. A ina? Fi ilmi al-hadith, a wajen ilimin hadisi. Ilimin hadisi kun baiwa ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Wa a'la ka'ban, sannan ya fi shi sharafi da ci gaba ko sani. Nan ka'ban wato kaman wato kafuwa da tasirantuwa da ilimin. Wa qad i'tarafa lahu Muslimun bidhalik, shi kansa Imam Muslim ya yarda da haka, ya mika wuya zuwa ga Imam al-Bukhari, ya sallama masa. Wa qad rawa Muslimun 'an al-Bukhari. Malam sai kafa hujja da cewa tunda Imam Muslim ya rawaito daga Imam al-Bukhari, wa lam yarwi al-Bukhari an Muslimin shay'an, shi kuma Imam Bukhari bai rawaito daga wajen Muslim komai ba, wato bai rawaito ko da hadisi ɗaya ba. Ko Adabul Mufrad zaka ga ina jin hadisi ɗaya ko biyu ya kawo masa, amma a cikin sahihinsa babu. Wannan ba abin nuna fifiko ba ne, ba abin nuna fifiko ba ne, to da ba dole ba ne ya zama cewa dan na fika ba zan rawaito daga wajenka ba. To da shi da kansa Imam al-Bukhari yake cewa ba za ka zama malami ba har sai ka rawaito ilimi daga wajen wanda yake ya fika, daga wajen sa'anka, wajen wanda yake ƙasanka. To dan ya kasance Imam Muslim a ƙasan Imam al-Bukhari yake, dan ya rawaito wani abu a wajensa ba wani abu ba ne. To amma a ce dan ya fi shi yasa bai rawaito ba, ina gani wannan kafa hujja ko kafa misali da wannan bai dace ba. To da akwai malaman Imam al-Bukhari din, kamar Imam Ahmad bin Hanbal da su Yahya bin Ma'in da kuma Ali bin Madini, za ga ba a ce sun rawaito hadisi daga wajen Imam al-Bukhari ba, sun sa a cikin littafansu. To wannan la yadullu ala cewa idan malami bai rawaito a wajen ɗalibi ba sai dan ya kasance a ƙasa yake da shi. In kuma malami ya rawaito daga wajen ɗalibinsa, yana cewa to lallai ɗalibin ya fi shi kenan ko matsayinsu ɗaya. Wannan ina ganin bai jiddan, bai kamata a kafa hujja da shi ba, idan malam ya faɗa, amma Allah ka mana afuwa. Manhajin Imam Muslim a cikin sahihinsa, wani tsari ya bi? Malam ya ce na'am, ya ce ka yadda da cewa yamtazu sahihu Muslim ala al-Bukhari bi umurin, cewa lalle kuma Sahih Muslim ya samu fifiko da sharafi akan Sahih Bukhari bi umur, da wasu abubuwa fanniya na tsari, na tsarin talifi, tarjau ila ta'lif, wato ba ɓangaren zaratan masu rawaito hadisi ba, ba ɓangaren zaratan hadisai wannan suka shahara wajen malamai, wannan hadisan sun kai manzila rafi'a wajen kyawu da inganci, ba ta wannan ɓangaren ba, ba ta ɓangaren zaɓar mazaje wanda al'umma ta haɗa kansu ba, malamai suka haɗa kansu lallai waɗannan su ne Ya jaba a ce a rubuto a wajensu, kuma idan an gansa isnadi to shikenan hankalinka ya kwanta. Ba ta wannan ɓangaren ba, ta ɓangaren tsari na talifi. Ko ɓangaren tsari na talifi, wannan baiwa ce Allah yake ba wanda ya ga dama. Tunda za mu ga a lokacin kafin su ba a samu wanda ya wannan tsarin ba. Baiwa ce Allah ya ba Imam Muslim ya tsara kayansa. Sai ka tarar da akwai malamin da kafe shi ilimi, kafe shi ilimi, amma sai wani tsari ya wani rubutun da kai baka iya rubutu irinsa ba. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Yace fa Muslimun lam yuqatti al hadith. Imam Muslim bai rarraba hadisi ba. Idan yana magana akan babi na wanke hannu, wanke hannu sau uku a alwala alal misali, ko daga cikin farallan alwala wanke hannu, to sai ka maka hadisin da ya magana akan alwalar gabaki ɗayanta, ba zai yanke maka wajen ba. Saɓanin sa Imam al-Bukhari sai baka gundarin abin inda ake magana akai, sannan inda kuma yake ƙari ne da ziyada ba a buƙatar sa sai yanke. Abu na biyu da aka fifita sai Muslim akan sai Bukhari, walam yukarrar al-isnad, cewa shi Imam Muslim baya karrara isnadi, ba maimaita shi. Shi kuma Imam al-Bukhari yana karrara isnadi. So da wani sa'in hadisi ne guda ɗaya ya rawaito shi saboda ingancinsa, kuma ya yarda da mazajen, ya kawo shi a wani babi can, ya sake ɗauko ragowar saboda ya gutsure shi, sai ya cikata inda bai sa ba, saboda a ƙarashin hadisin akwai wani babi mai ma'ana, mawdu'i mai ma'ana da ya bashi babi ya sanya masa shi. Abu na uku, wa innama jama'a ma warada fil hadith kulli fi babin wahid. Shi ma Muslim sai ya tsari duk abin da ya rawaito a babi kaza mai suna kaza, sai ya ciro su, ya haɗa su, ya dunkule su, ya ajiye su a babi guda, bai rarraba su ba. Abu na huɗu, jama'a fihi turuqahu allati irtadaha. Sai tattaro hanyoyinsa da ya rawaito wajen malamansa wanda ya da su, ya haɗa su a guri ɗaya. Abu na biyar, wa aurada asanidahu almuta'addida. Sai ya kawo isnadansa da ya rawaito daga malamansa muta'addida masu yawa, wa alfadahu almukhtalifa, da kuma lafazuzzukan hadisan da ya kawo daban-daban, duk ya haɗe su a guri ɗaya. Mimma ja'alahu ashal tanawulan ala talibi min Sahih al-Bukhari. Wanda ya sanya littafin Sahih Muslim ya zama mafi sauƙi ga ɗalibin ilimi, yadda zai samu abin da yake so a gurin da yake so a inda yake zatansa, ya karanta shi ya fahimce shi ba tare da ya kewaye kewaye ba, ya bincike bincike ya sami shi can nesa, saɓanin yadda Sahih Bukhari yake. Abu na shida, kama annahu ja'ala li kitabihi muqaddimatan nafisatan. Shi Imamu Muslim sai muqaddima a farkon sahihinsa, muqaddima mai kyau mai ma'ana ta ilimi, bayyana fiha ma da'ahu li jam'il sahih, wanda ya bayyana abin da ya jawo ya tattara wannan hadisai ingantattu, wa manhajahu fihi, da kuma tsarin da ya bi a ciki. Mana cewa ma ajmala ma qila fihi ma, ya ce ma dalla ko batu mafi daɗi wanda aka faɗa game da waɗannan mutane guda biyu, sai Bukhari da sai Muslim. Yace qalu li Muslimin afdal, wasu malamai suka ce sai Muslim ya fi inganci. Qultu, ni sai nace al-Bukhari a'la. To idan haka ne Imam Bukhari shine yake sama. Qalu, suka ce al-mukarraru fihi, aya sai Bukhari akwai maimaitawa, akwai repetition, maimaitawa. Qultu al-mukarraru ahla, sai ce musu kuma ai wanda aka maimaita shi din yafi daɗi, saboda zai sa ka riƙe ka riƙe ka haddace baka manta ba. Shi ne malaki cewa balagat ahadithuhu duna al-mukarrar 4000 ko 4000, wato hadisan Imamu Muslim a cikin sahihinsa wanda ba a maimaita ba sun kai 4000. Wa bil mukarrar, idan kuma ka hada su da wanda aka maimaita sun kai nawa? 75 wa mi'ataini wa 7000, sun kai 7275 hadda mukarrar. Shi kuma Imam Bukhari nasa hadda mukarrar 7398. Kaga hadda mukarrar din, wato sai Bukhari yafi sai Muslim yawa hadda mukarrar. Amma idan gundaren hadisi ne banda maimaitawa, tabbas sai Muslim to nasa 4000 ne, na Imamu Bukhari kuma 2000 da yankai. Mana cewa qad sharahu kathiru min al-a'immati al-huffaz. Hakika manyan manyan malamai mahaddata ilimin hadisi su suka masa sharhi. Wa zakara minha sahibu Kashf adh-Dhunun, ma abokin tafin Kashf adh-Dhunun ambata ya ce 15 sharhan, wato sai Muslim yana da sharhi guda 15, Bacin Sahih Bukhari yana da sharhi guda nawa? 82. Kaga ba su haɗu ba. Idza ce wal Bukhari a'la, wato Bukhari ya fi ɗaukakuwa, ya fi daraja akan Imamu Muslim. Yace min ashhariha, daga cikin sharhin da aka yi wa Sahih Muslim mafi shuhura, mafi ma'ana da fa'ida, sharhul Imam al-Hafiz Abi Zakariya Yahya ibn Sharaf an-Nawawi ash-Shafi'i. Shine sharhin Sahih Muslim Imam an-Nawawi, wanda Allah ɗauke sa a shekara ta 676. Sannan wa qad tasarahu aidan adadun min al-ulama. Sannan an takaita shi, an yi summarizing ɗinsa, ya zama yadda mutum mai hadda zai iya haddacewa, kuma za ka iya riƙe shi cikin mujalladi ɗaya ko biyu akan ka ce za ka riƙe shi cikin mujalladai da yawa. Wa min ashhari mukhtasarati, daga cikin sharhin da aka yi ko kuma takaitawa da aka yi mafi shuhura, talkhisu kitabi Muslim wa sharhi li Ahmad Ibn Umar al-Qurtubi, shekara 656, Allah ɗauke su Imam al-Qurtubi yayi talkhisin sa. Akwai mukhtasar al-Hafiz Zakiyuddin Abdul Azim al-Munziri, Imam al-Munziri, wanda suka rasu a shekara ɗaya, 656 da shida Imam al-Qurtubi, duk sun sharhin Sahih Muslim. In kana son ƙarin bayani, ka duba Tahdhibul Asma lin-Nawawi, mujallal na shafi na 89, wa Miftah as-Sunna, shafi na 46. Wannan shine a taƙaice game da wato tarjama ta Imam Muslim, wanda shine littafi na uku bayan Alqur'ani, sannan kuma Sahih Bukhari, sai Sahih Muslim, wanda al'umma musulmi sun hada akai. Kuma wannan duk abin da musulmi suka hada akai shine abin da Allah ya yarda da shi bi idnillah. Saboda al'ummar musulmi ba su haɗuwa akan kuskure, ba su haɗuwa akan kuskure. Duk a ce sun bata, ba zai yi su bata ba. Allah ya kare su da kariyarsa subhanahu wataala. Allah ya ce da kariyar mu. Sai abu na bakwai shine al-Imam an-Nasa'i wa sunanu. Bayani game da Imam an-Nasa'i da kuma sunnarsa da rubuce-rubucen da yi. An haife shi a shekara ta 215, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 303. Ko Abu Abdurrahman, wannan shine alkunyarsa, baban wane. Za ka ga mata masu hankali in ka aure su ba sa faɗin sunanka. Ya gunda ce Muhammad ka dawo, Hamza ka dawo, sai ta ce maka baban wane. Ta da hankali kenan, yana da girman mutane. In ka daman ka auro matarka ta ce Isa, to ka san abin sai a hankali. Ka so mata kaza ka gani, ta ce ta faɗi sunanka wanda ka fi jin daɗinsa. In ta gane hikimar, sai ta sa maka alkunya. Abu Abdurrahman, sunansa Ahmad ibn Shu'aib al-Khurasani, daga garin Khurasan. Al-Hafiz, laqabansa Al-Hafiz, wato mahaddaci wanda ya shahara ta wannan ɓangare. Imamu asrihi fil hadith, shine limamin zamanin sa a ilimin hadisi. Wa qudwatuhum fil jarh wa ta'dil, shine abin kokoyin malamai a ilimin jarh wa ta'dil wajen hukunci akan mazaje. So dai aka ce wa qala an-Nasa'i fi kaza, Imam Nasa'i ya ce game da wani kaza, imma ya jarraha shi ko ya addala shi. Kuli da sanata 15 wa 200, an haife shi a shekara ta 215 hijiriya. Binisa, game da nasabarsa an samu sabanin malamai, suka ce nisa nisbatan ila nisa, na mata, amma ba daidai ba ne. Wannan wanda malam ya kawo shine mafi inganci, binisa ko nasa, annasa'i ko nisa'i. To amma mafi inganci nasa, nasa'i. Ballatun ko ballatin mashhuratin fi Khurasan, gari ne wanda ya shahara a garin Khurasan. Wanda garin Khurasan yanzu mujazza, ya rarrabu, ɓangare na Afghanistan, ɓangare na Iran, ɓangare na Uzbekistan da Turkmenistan, duk ya rarrabu, wanda za mu yi magana akai insha Allah idan an jima inda lokaci. Imamu An-Nasa'i sami'a min a'immatil hadith bi Khurasan. Kan ya tafi neman ilimi, sai da yayi kwashi ilimi daga mutanen garin su. To dama wannan shine abin da ya dace. Mutum ya kwashi ilimin garin sa sannan ya fita waje. To sai gada da ilimi. Kamar yadda ake samun malaman da suke fita ne suke zuwa ƙasashen Larabawa. Duk malamin da kaga ya tafi ya dawo ya zama bijimin malami a ƙasarsa, misali a Nigeria ko Kano, to daman da ilimin sa ya tafi. Daman ya san da ya san bihim, suka ce bai san bihim ba, to wannan ya san bihim. Ya iya karatu, ya iya rubutu, ya iya sharhi, wani ma har tafsiri yake kan ya tafi. To in ya zo ka tabbas abin da za a ƙara masa, za a ƙara masa, sannan ya zo ya ɗora a kai. Amma mutumin da sai an koya masa takatubu ta zahabu, sai har ya dawo ba zai iya zahabun ba. Saboda matsalar ko ina Wato akwai tsari da wanda ya burge ni na koyon yare, kuma in muka samu wannan sirrin koyon yaren ba ka iya shi ba. Kuma za ka tura haka suke yi, sai su ba ƙasarsu da 'yan China, sai su zo ƙasarmu, sai shiga cikin mutanenmu, sai ka koyi yare. Su ma Laraba suna musu wannan, musamman 'yan Saudiya da 'yan Kuwait, sai su ɗauko mun dolar kuɗi, sai su a kai wa gidan Turawa a samu masa ɗaki yana cikinsu. In za a je coci bi su turansa, in bai bi su ba kuma dai duk komai zai ga ya sani, da muntsini da fito da ɗan wani itace duk ya san sunansu, ko da shi ake rayuwa ake cin abinci. Zai bambance tsakanin namiji da mace. Ba ma idan ya kasance mutum rayuwarsa kaɗai a makaranta ne, sai littafi sai littafi, sai ga ya samu ilimin littafi, amma ya zo ya bambance tsakanin namiji da mace saboda ba a ɗora shi a kai ba, bai tadribi ba, sai ga yana samun kuskure irin wannan. To yasa duk malamin da ka gan shi ya zo a garin nan, ya zo ya dawo yana ba da karatu, daman da karatun sai tafi. Sai kaɗan waɗanda suka tafi ba su da komai, kuma Allah ya ba su komai a can, wannan ba a cika samu ba. Allah ƙara mana ilimi. Bacin ya ɗauki ilimi a garinsa Khurasan, sannan ya tafi Al-Hijaz. Al-Hijaz, idan ce maka Hijaz shine Makka, Madina, Ta'ifa a wancan lokaci. Wal Iraq, idan ce maka Iraq ya hada da Baghdad da Basra da Kufa. Wa Misr, ƙasar Misra. Wani sa'in Misra ta mamaye shauran, in ka je Misra shikenan. Lokacin ba a san Maghrib ba. Da su Morocco ita ce Maghrib, Jazair ba a san su ba, ta Tunisia da Libya duk ba su fito ba a lokacin, Misra aka sani sai daga baya. Wa Sham, idan aka ce maka biladin Sham, ya hada da Dimashq, ya hada da Palestine, Qudus kenan, da manya-manyan garuruwa su Halab, su Hims, duk wannan gurare. Wal Jazira, da kuma tsibirin Larabawan gaba kiɗa, ya hada hadda Yaman da makamantansu. Wa kana shadidat tahaffuzi wal wara, ya kasance wato mai tsananin kiyaye abubuwa. Ana son mutum mai kiyaye abubuwa, in ya ga abu ya kiyaye shi, ba zai in ya faɗa rami sau ɗaya ba ya sake faɗawa, yana da kiyaye abubuwa. Walwara, da kuma tsantseni a abubuwa. Bari an fi ulumil hadith, ya ƙware a cikin ilimin hadisi. Hafizan, mahaddaci mai hadda sosai, mutqinan, ƙwararre, ba a cin gyaransa. Hatta naqala adh-Dhahabi annahu kana ahfazu min al-Imam Muslim, har sai da Imam adh-Dhahabi naqalto a cikin Siyar A'lam an-Nubala cewa malamai suka ce lallai haddar Imam an-Nasa'i ta fi ma ta hadda Imam Muslim. Wa tuwfiya rahimahullah bir Ramla sanata 43 wa 300, Allah ɗauke sa a shekara ta 303. Suke cewa shi Imamun Nasa'i dalilin mutuwarsa ya kasance mutum ne mai arziki, mai kuɗi. Shi sa ba a samun ilimi sai da kuɗi. Ko yanzu ne za ka ga in kana so ka samu littattafai sai da kuɗi, in kana so ka samu waya mai ɗauko littattafai sai da kuɗi, kana so ka samu laptop ta ajiye maka littattafai sai da kuɗi, kana so ka biya makaranta scholarship sai da kuɗi. Kana nan sai da a tafi a ilimi kai baka nan, to sai da kuɗi. To an ce yana da kuɗi, suka ce aktharu ahlul hadithi nadaratul wajh, nadaratan fil wajh, ya fi kowane malamin hadisi ja fuska, fuskar sa jace Imamun Nasa'i. Wasu malamai suka Allah suka ce saboda kullun ya kasance yana cin fidayyen zakara. To wannan shine malamin mu ne yake ga mana. To ni ban taɓa sanin me fidayyen zakara ba. Yadda ake fidiye bunsuru, to haka ake fidiye zakara. Amma ina jin shi yadda ake fidiye shi, ta yi abinci ake bashi, yake kasayarwa, yake kasayar da ƴan marinansa. To sai ka gan shi ya yi maiƙo, ya yi irin daƙwalan kajin nan, to ya zama da ƙwalo, da kansa yana maka magana, zo ka yanka shi. To irin wannan zakaran ake ci, yana ci kullum. To wannan kuma zakaran yadda suka faɗa, tunda ba shi da ƴan marina, to akwai baiwa a cikinsa. To da suka sun san me yake yi, ko ya kasance ko ya yi rubuce-rubuce akan wasu 'yan bid'a suka yi ca a kansa. Wani suka ce wato mutanen Bani Umayya ne, saboda ya yi littattafai daga ci akwai yaban su Sayyidina Ali da makamantansu. To shine suka samu 'yan marinansa suka kwaɗe shi. To mutum ma baya cin kaji aka kwaɗe wajen ya ƙare. Allah kiyaye. To balantana yana cin zakaran da ake cewa na ƙara lafiya da ƙarfi. To aka kwaɗe wajen, to bai daɗe ba Allah ya ɗauki ransa, rahmatullahi alaihi.
Kaga ya mutu a bisa addini, a bisa wani abin da yake da alaka da kare sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allafa an-Nasa'i Sunan al-Kubra ko Sunanahu al-Kubra. Imam Nasa'i shi ya rubuta littafinsa As-Sunan al-Kubra. Awwalan, da farko dai, mustamila ala sahihi wal ma'lum. Wannan Sunan Kubra ta ƙunshi ingantacce da kuma illa, hadisai masu illa wanda bai kamata a amfani da su ba. Thumma iktasaraha fi Sunan al-Sughra, sannan sai ya takaita Sunan al-Kubra suka koma as-Sunan as-Sughra, wa sammaha al-Mujtaba, sai ba ta suna al-Mujtaba. Zaka an ce wa rawahu an-Nasa'i fil Mujtaba, hadisin kenan al-Mujtaba wanda aka zabo. Wa hiya tali fi daraja as-sahihain. Ita wannan Mujtaba din, in ka duba kutubu sitta ga baki ɗaya, Tirmidhi, Abu Dawud, Nasa'i, Ibn Majah, banda sahihain Bukhari da Muslim, to wannan al-Mujtaba shi za a sa na biyu saboda inganci. Ya tsaya, ya tsatsefe, ya gyaggyara, sannan ya fito da littafinsa. Li'annaha aqallu sunan da'fan, saboda wannan Mujtaba din shine mafi ƙarancin hadisai masu rauni a ciki in ka hada su da shauran littafan Abi Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah da sauransu. Wa qad sharaha sunanahu al-Jala'i al-Jalal as-Suyuti. Imam as-Suyuti yayi sharhin wannan littafi fi kitabi mukhtasaruhu ko fi kitabin mukhtasar sammahu Zahr ruba ala al-Mujtaba. Imam as-Suyuti ba inda baya shiga, suka ce kataba fi kulli fan. Wa kadhalika Abu al-Hasan Muhammad ibn Abd al-Hadi as-Sindi al-Hanafi, wanda Allah ya sa a shekara ta 1138, اقتصر فيه على ما يحتاج إليه القارئ والمدرس من ضبط اللفظ وإيضاح الغريب. أضوى تهذيب الأسماء للنووي شافي 89 ومفتاح السنة شافي 79. Wannan shine a taƙaice game da tarjama ta Imam Nasa'i da kuma yadda ya rayu da abubuwan da ya yi. Ya tafiya zuwa ƙasar Misra, ya zo ƙasar Dimashq, ya zauna, ya yi gwagwarmaya da mutane kala-kala. To ya samu abin mutanen masu masa hamayya da makiya, to da ya bayyana sansa ga Albaiti, to sai wani suke jin haushinsa a bisa haka. Na takwas shine Imam Abu Dawud wa sunanu. Bayani game da Imam Abu Dawud da kuma sunnarsa. An haife shi shekara ta 202, Allah ya ɗauke sa shekara ta 275. Sunansa Sulaiman ibn Ash'ath ibn Ishaq al-Asadi as-Sijistani. Al-Asadi ba a ce masa wannan wala'an ba. Da an ce masa wala'an sai mu gane wato ya haɗa nasabarsa da Larabawa, tunda Asadi Banu Asad kenan, kun kabila ce ta Larabawa mashhura. To amma Sijistani inda aka haife shi, inda ya rayu. Sijistan da kasara a jikin sin, wato tahtiya kenan, Sijistan, ko kuma ka ce Sistan, ko ka ce Saksatan, duk suna ne kadiman da ake amfani da Saksatan ko Sistan ko Sijistan, duk suna ne na wannan gari. Sijistani ɗan garin wannan guri. Wannan gari Sijistan gari ne mai tarihi kwai da gaske. Za ka du malaman nan wanda suke ba Larabawa sun fito da gari mashhuri, gari ne mai tsawon tarihi, ga jama'a, ga al'umma. Shine suke cewa irin wannan multaqal hadarat, wato inda ci gaba na zamani yake haɗuwa. Wata al'umma ta zo ta rayu, masu mulki ga sun kurmushe wasu, sun zauna a garin ƙarfi da yaji, sun auratayya, sun hayyafa, an cakuɗe, sun zo da baiwarsu da fasaharsu da ilimansu da nasabarsu, an sake cakuɗewa. Bayan shekaru 100 aka sake samu wasu, aka sake cakuɗewa. Ko garin ya shahara da wani ilimi ko magani ko likitanci ko ta sana'a ko wani abin da babu irinsa, ko gishiri ko irin wato kayan haɗin ƙanshin nan, sai an ji tawabil kenan, ta ji an same su. To irin wannan guri ko silki alga misali, sai ga daga nisan duniya ake zuwa. Wani fan ya zo garin ya samu gurin zama kenan, ya samu abinci, bai tafi ba shi ya zauna a garin. To kayan shekara 100 kuwa ya hayyafa, ya samu jikoki, su sun tarwatsu cikin jama'a. Daga duk wannan bayan Allah sun fito ne a gari, babban gari mai shuhura, mai tarihi. Wannan gari yana tarihi wanda mafi yawan garin wannan Sistan za ka same shi a garuruwa kamar haka.
Za ka sami wani ɓangaren sa a garin Afghanistan, wani ɓangaren a ƙasar Pakistan, wani ɓangaren a ƙasar Iran. Wannan gari Sijistan ya kasance ƙa'ida ce ta musulunci, wato matattara ce, mahaɗa ta musulunci mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda ita ce kamar boda wacce take tare duk ƙasashen da suke su farwa daular musulunci. To wannan gari shine ƙofar shiga. Ta nan aka samu dakaru suka zauna a gari, Larabawa da gurare da dama suka zauna don su kare wannan daula ta musulunci. Malam ce wuli da sanata 202, an haife a shekara ta 202. Wa rahala fi talab ilmi, ya tafi neman ilimi ila Iraq, ya je ƙasar Iraq, wa Sham da ƙasar Sham, wa Misra da Misra, wa Khurasan da ƙasar Khurasan wanda ke kusa da su. Wa kataba an shuyukhiha, sannan ya rubuto daga wajen malaman wannan garuruwa da ya je, kama akada an mashayikh al-Bukhari, kamar da ya ɗauko daga ya ɗauki ilimi daga wajen malaman Imam al-Bukhari kansa, an mashayikh al-Bukhari kansa, wa Muslim da malaman Imam Muslim, kamar wa kal Imam Ahmad wa Ibn Abi Shaybah wa Qutaybah ibn Sa'id ibn Jamil ibn Tarif wa ghairihim da makamantansu. Wa akhadha anhu an-Nasa'i, shi ko Imam an-Nasa'i ya zo ya ɗauki karatu a wajen Imam Abu Dawud wa ghairi da makamantansu. Akhadha alaihi al-ulama bil hifz wal ilm, athna alaihi al-ulama, wanda malamai sun yabo akan sa ƙwarai da gaske, suka yabe shi ta hanyar haddasa da kuma iliminsa da fahimtarsa, ma alwara wa din. Wara, ana za ka ga malaman hadisi ana yawan siffanta su da wara, tsantseni. Allah ka ba mu wannan tsantseni. Wa din, ga addini. Qala fi al-hakim Abu Abdullah an-Nisaburi, yake cewa kana Abu Dawud Imam ahli al-hadith fi asrihi bila mudafa'a. Nace lallai Imam Abu Dawud ya kasance limamin malaman hadisi ne ko mazuwa hadisi a zamaninsa ba tare da an yarfar da magana ba, wato babu shakka, babu tantama, shine bila mudafa'a. Tuwafiya bil Basra, Allah ɗauke sa a garin Basra sanata 75 wa 200, a shekara ta 175, rahimahullah. Bayani game da yadda tsara littafin sa Sunan. Mala ce intaka sunanahu min 500 alf hadith, wato ya tattaro Sunan Abi Dawud, ya hada shi daga hadisan da ya haddace ya rubuto guda 500,000, hadisai 500,000, ba hadisai 10,000 ba, ba 100,000 ba, 500,000. Kasan ba ƙaramin karatu ba. Fa balagat 4800 hadith, sai Sunan Abi Dawud ya zama hadisai 4,800 da ‘yan kai. Wa qasaraha ala ahadith al-ahkam. Abin da ya duba wajen hada Sunan Abi Dawud shine ya kalli hadisan da suke magana akan hukunce-hukunce na ibada. Wa bidhalika, to da ya tsaya akan hukunce hadisan da suke magana akan hukunce hukunce, sai kasance fa kana awwalu man allafa fil ahkami min ashabi sunan was siha. Shine farkon wanda ya keɓance talifi na hadisi ga hadisan da suke magana akan hukunce hukunce na ibada a cikin littattafan sunan da kuma as-siha. Sunan, idan mai littafin ce sunan littafi na sunan kaza, sunan jam'u sunna. An kira sunan littafi siha, kutubu siha, saboda idan marubucinsa, mawallafin ce hada kitab sahihu kaza, ya ce kutubu siha. Duk wanda ya sa sunan littafinsa sahihi, ta ce hada kutubu siha. Duk wanda ya sa sunan littafinsa sunan kaza, sai zama kutubu sunan, ko kitabu sunna, sai zama jam'uhu kutubu sunan. Mallan ce wa sunanuhu jami'atun, lallai sunnarsa da ya tattaro sun kasance matattara ne, sun tattaro abubuwa lil ahadith allati istadalla biha fuqaha al amsar. Sai ya lura ya kawo hadisan da malamai na fiqhu suka kafa hujjoji da su a cikin al'amura na ibada, sai kafa hujja da su. Wa banau alaiha al ahkam, wannan suka gina hukunce hukunce akai. Kaga ta in karanta zaka karu sosai. ولذلك قال الإمام أبو سليمان الخطابي في معالم السنن شافي نقوم شاتقوس yake cewa i'lamu, ku sani, rahimakumullah, Allah ka bana rahma, Allah ka masa rahma shi, anna kitab as-sunan li Abi Dawud, cewa lallai wannan littafi na Sunan Abi Dawud kitabu sharafin, littafi ne mai sharafi, lam yusannifu aw lam yusannaf fi ilmi ad-din kitabun mithluhu. A magana game da ilimin addini, to ba a rubuta littafi A bisa wannan tsari irinsa ba. Nan yana nufin ilmuddin, wato abin da ke da alaka da ibada kawai. Wa qad ruziqa al-qabul, Allah ya azurta wannan littafi karbuwa min kafatin nas, daga wajen mutane gabaki ɗaya. Fasara hakaman bayna firaq ulama, sai wannan littafi na Abi Dawud ya zama mai alƙali akan masail na saɓani na ibada tsakanin kungiyoyi, firaq ulama'i, ƙungiyoyin malamai, wa tabaqatil fuqaha, da kuma karkasuwar malamai wanda yake na ilimin fiqhu ne ko na mazhabarsa ya shiga cikin layi dan ga hujjojinsa a ciki, al ikhtilafi madahibihim, a bisa sabanin mazhabobinsu. Fali kullun fi, kowa yana da abin da zai samu a ciki, wa warada, kuma zai iya shiga ciki ya samu abin da zai ɗauka a ciki, wa minhu sharib, ko daga cikin littafin zai iya sha daga ciki, ya sha ya ci. Wa alaihi mu'awwal ahlul Iraq, kuma akan wannan littafi na Abi Dawud mutanen Iraq suka dogara, wa ahlu Misr, da mutanen Misra, wa biladul Maghrib, da mutanen Maghrib, wa kathirun min aqtar al-ard, da mafiyan ƙasashe na duniya gabaki ɗaya. Fa amma ahlu Khurasan, amma mutanen ƙasar Khurasan wanda ke kusa da ƙasarsa, faqad uli aktharuhum bi kitabi Muhammad bin Isma'il wa Muhammad bin Hajjaj wa man naha nahwahum fi jam'i sahih ala shartihima fi as-sabki wal intiqad. Amma idan aka zo kuma ƙasar Khurasan, sai maga mutanen suna da tsananin ta'alluki da riko mai tsanani game da wannan littattafai guda biyu, littafin Muhammad bin Ismail al-Bukhari da littafin Muhammad bin Hajjaj Imam Muslim, da kuma wanda suka bi tsarin su irin wannan wajen tattaro hadisai siha. Yana shi ba siha yayi ba, shi sunan ne. Wa ala shartiha, da wani suka bi tsarin littattafai da suka zo a bisa tsari na me as-sihah fi sabti, wajen tsari da jerawa da tsatsafewa da tantancewa, shine as-sabk. Wal intiqad, da kuma zazzaƙulowa da zazzaɓowa. Illa anna kitaba Abi Dawud, sai da cewa littafin Abi Dawud ahsanu risfan, wato yafi iya tsari wajen tattaro hadisai na hukunce hukunce wanda suka haɗu a guri ɗaya aka dunkule su, shine risfan, wa aktharu fiqhan, da kuma ilimin fiqh. Wato hadisai ne wajen 4,000 da yan kai, 800,000, kaga hadisai ne masu ɗimbin yawa, kuma ya haɗa su a guri ɗaya. Wa kitabi Abi Isa at-Tirmidhi aidan kitabun hasan. Haka ma littafin Abu Isa at-Tirmidhi shi ma littafi ne mai kyau wajen wannan ɓangare, wanda za mu zo mu ji shi insha Allah. Hanyar sa wajen talifi, hanyar Abi Dawud. Tariqatu fi ta'lifi sunanihi ma akhbara an nafsi. Wajen tsari ya bi wajen talifin littafinsa, yadda za ka karanta littafinsa ka karu ka fahimce shi, me yake nufi in yi kaza, in ko bai kaza me yake nufi, da kansa ya ba da bayani. Kama naqalahu Ibn Salah fi muqaddimatihi, kama da Ibn Salah ya kawo a cikin muqaddimar Ibn Salah. Muqaddimar Ibn Salah littafi ne na ilimin mustalah, littafi ne mai kyau. Mutum bai zama malamin hadisi ba in bai karanta shi ba, yana buƙatar karanta littafin muqaddimat Ibn Salah. Shafi na 18. Imam Abu Dawud yake cewa zakartu fihi as-sahih. Yace a cikin littafin ɗin nan nawa Sunan Abi Dawud na ambaci as-sahih, hadisi ingantacce sahihi. Wa ma ashbahahu, da kuma wanda ya kama da sahihi, wato yayi kama da shi. Wa qarabahu, da wanda ya kusa da shi. Kaga ashbahahu tayu hasan. Qarabahu wanda bai kai hasan ba. Yace wa ma kana fi kitabi, bai magana akan mai rauni ba, sai tsallake ce wa ma kana fi kitabi min hadithin fihi wahan, sai zo jan. Amma wanda kuma ka same shi a cikin littafi na akwai hadisi wanda ke fihi wahan, akwai rauni, wahnun shadid, rauni sosai, faqad bayyantuhu. To ya dora kansa kaida. A duk lokacin da ka maka hadisi mai rauni zai ce hadisi na ya da rauni, kaga ya hutar da kai, ba za a kama shi da laifi ba. Haba Abu Dawud sunan mun kaka wani hadisi mai rauni, ya ce to bayyantu, na bayyana. Kuma lam azkur fihi shay'an fa huwa salih. Idan kuma ne shiru ban faɗi hukuncin hadisin ba, ne shiru na baka da shi, to ka sani hadisin salih. To shine malamai suka samu saɓani akan sakatat Abi Dawud. Idan Abu Dawud da ya shiru me yake nufi? Shin za a bari sahihi ne? Suka ce a'a, a bincika. Ai ko da aka bincika aka same shi akwai sahihi, akwai hasan, akwai dhaifi. Yasa to idan yayi mana shiru to lalle ka bincika. Wa ba'dha asahhu min ba'd. Yace daga cikin wanda ne shirin nan da kansa yake cewa wasu shashi sun bo shashi inganci.
Kaga ya dan rage maka hanyar tafiya. To amma da aka bincike, akwai sahihi, akwai hasan, akwai da'ifi a ciki a wanda ya shi. Malam a ƙasa ya sa footnote, yace tubi'at akhiran fil Qahira, yace an buga a ƙarshen wannan lokaci a zamanin sa kenan a ƙasar Qahira, Cairo kenan a ƙasar Misra. Me aka buga? Risalata Abi Dawud ila ahli Makka, littafi ne da Abi Dawud ya rubuta zuwa ga mutanen Makka kamar wasiƙa. Wa ghayraha, da makamantanta, yuzkar fiha, wanda yake ambata shi abu da yake faɗa daga ciki, tariqatu ta'lifihi sunan, yadda hanyar da ya bi wajen rubuta wannan sunan, wa ikhtiyarahu al-ahadith, da kuma yadda yake zaɓen hadisi. Yace wa hadha al-qawl waridun fi, wannan magana da aka karanta mana yanzu an nakalto ta a ciki. Wa qad taba'aha fadilatu al-akh ad-doktor Muhammad ibn Lutfi as-Sabbagh lil marrati ar-rabi'ati sanata 17 wa alf lil-hijra. Yace wanda ya buga wannan littafi shine fadilatu Dr. Muhammad ibn Lutfi as-Sabbagh, ya buga bugawa ta huɗu kenan a shekara ta 1417 ta hijira, yin shekara wajen 30 da yan kai. Ziyadatin kathira fi tahqiq, wanda akwai ƙare-ƙare a ciki wajen tahqiqi da aka yi. Wa qala anhu Ibn Manda, mun koma sama, Ibn Manda yake faɗa game da wato littafin abin da ke cikin sai Sunan Abi Dawud, innahu yakhruju al-isnad ad-da'if, cewa Abu Dawud yana rawaito da hadisi mai rauni, idan lam yajid fil babi ghayrahu, idan ya duba a cikin baban da zai kawo wannan hadisin, inda ya babi kaza, babi mai suna kaza, ya tattaro hadisin sai tattaro hadisin sa, babu hadisi ingantaccen da ya dace kawo, sai kawo hadisi mai isnadi mai rauni. Saboda me? Yace li'annahu aqwa indahu min ra'yi rijal. To shi yana ganin hadisi mai rauni ya fi ra'ayina da ra'ayinka. Wannan hadisi mai rauni ne amma aka jinga shi kamar sallam, amma bai inganta ba. Duk da bai inganta ba, amma ya fi fahimta ta, ya fahimta ka, sai sanya shi a wajen. Kaga wannan shi ma wani ijtihadin sa ne da fahimtar sa. Hada idan muka ji wannan, wa qad sharaha sunanahu kathirun min ahli al-ilm. Malamai da dama sun yi sharhi ga madda Sunan Abi Dawud. Daga cikin su akwai Al-Khattabi, Allah ya ɗauke sa shi ta 88, wa Qutubuddin Al-Yamani Ash-Shafi'i, Allah ya ɗauke sa shi ta 752, wa Shihabuddin Ar-Ramli, shi ma Allah ya ɗauke sa shi ta 844, ɗayan 752, wannan kuma 844. Wa ikhtasaraha al-Hafiz al-Mizzi, al-Munziri afwan, Allah ya ɗauke sa a shekara ta 656, da shi da Imam al-Qurtubi duk sun rasu a shekara ɗaya. Wa haddaba al-Mukhtasar Ibn al-Qayyim, shi wannan Imam al-Munziri ya lakhasa shi, ya mana shi mukhtasar, sai kuma Ibn al-Qayyim ya zo shi kuma haddabahu, ya tsaftace shi, gyaggyara shi, wato abin da ba shi da kyau daga ciki ya cire. Wa qad sharahahu Sharaful Haqq al-Azim al-Abadi ko Abadi, wa samahu Aun al-Ma'bud. To dan ana magana cin sharhi wanda yafi kyau, sharhin wato Sunan Abi Dawud shine Aun al-Ma'bud, wato min afdal ash-shuruhat, min ajma'iha wa awfariha ilman wa thaqafatan. Mana cewa min al-mu'asirin, da kuma wanda suke sharhi a cikin Sunan Abi Dawud na zamanin malam da ya rubuta wannan tarihi ko wannan littafi, Sheikh Mahmud Khattab As-Subki fi sharh Mustafid, ya kawo littafi mai faɗi, sharhi mai faɗi game da Sunan Abi Dawud. Wannan shine a taƙaice game da Imam Abi Dawud, malam malamai wanda ya ba da gudunmawa wajen yada sunna. Sai na tara, al-Imam At-Tirmidhi wa Jami'u. Su sun sa sunan, su ma sa Jami'u At-Tirmidhi. Jami' bi ma'ana ya ɗauki irin tsarin malamin sa Imam Al-Bukhari, Al-Jami' As-Sahih Al-Mukhtasar, ya sa masa Jami'. Jami' bi ma'ana mai tattarawa, alladhi yadhummu. An haife shi a shekara ta 209, Allah ya ɗauki sa a shekara ta 270. Mai alkunyarsa? Abu Isa. Ya sunansa? Muhammad ibn Isa ibn Sarwa aw Saura As-Sulami. Nasba sai zuwa Larabawa ne, Bani Sulaim, wasu suka ce Bani Salma. At-Tirmidhi, inda aka haife shi. Garin Tirmidh gari ne mai girma, mai faɗi a ƙasar Khurasan. Daga cikin manya-manyan wato iyayen garuruwa shine garin Tirmidh, wanda garin yana kusa da inda ruwan Jihun yake wucewa. Wasu manya-manyan ruwa ne suka shahara a ƙasar Khurasan, Sihun da Jihun. Shi sa malamai suke cewa bilad ma wara an-nahr, Kafin a sanya masa Khurasan bilad ma wara annar, wato wannan kewayen bayan wannan, wato rafuka manya-manya guda biyu. Gari ne mai sanyi da bishiyoyi da al'umma da fifi, masha Allah. Allah ya shigar da musulunci wajen, alhamdulillah. Ta ɓangaren gabas a jamhuriyar Uzbekistan. Shi wannan gari Tirmidh yana da irin sur ɗin nan, katanga ko ganuwa wacce ta kewaye shi, wato alamar gari ne ya sha raraka da kai masa farmaki. Duk garin da kaga an masa ganuwa, to an sha yaƙi a garin, akwai arziki, akwai alheri. So ake kullum a zo a kwashi. To suka bala'in yayi yawa, suka yi kansu ganuwa, kuma da Kano take da ganuwa. Kano akwai albarka tuntuni Kano, masha Allah. Da ba dan yanzu abin ya tafi ba, babu ganuwar ma, sai mutanen duk sun cika gari sun tsallako. Sannan wa aswaquha mafrusha, an ban mamaki, kasuwanninta duk an sa masa siminti, an yi ɗakin a kasuwar. Kasan wata kasuwar ba ta daɗi idan an yi ruwan sama, bacali wannan ƙasa, ruwa, ka je ka zame, duk babu tsari. To wannan shi garin an sa masa mai wato mafrusha ne bil ajur. Ajo shine kamar siminti ko ɗakin ko irin a sa masa duwar watsan nan, a samu ƙasa a ƙona ta ta yi baki, sai a shimfiɗa balat ta zama a hanya. Mai kura zai tura kurarsa lafiya ƙalau, mai keken doki zai tafi da dokinsa lafiya ƙalau, mai tafiya a ƙasa ba zai ƙafa ta yi ƙura ba. Gari ne mutahaddar, mai hadara, mai civilization wanda ya ci gaba. Za ka cikin birni su wasa da wannan tsarin. Wani shekara wajen 30-40 za ga suna da an musu wannan abubuwa. Garin Tirmidhi musulmi ne suka buɗe wannan gari a zamanin Abdulmalik bin Marwan. Larabawa da Salajika da Mongol duk sun mulki wannan gari na Tirmidhi. An haife shi bi Tirmidhi sanata 290 الهجرة. وذكر ابن ديبع الشيباني في مقدمة تيسير الأصول أن ولادته كانت سنة 200. An samu saɓani kenan wajen haihuwarsa, wani suka ce shekara 109, amma Ibn Daiba yake cewa a Shaibani a shekara ta 100 aka haife shi. Kaga an ƙara masa shekara 9 kenan. Akhadha alhadith an kathirin, ya ɗauki hadisai daga wajen mutane masu dimbin yawa. Minhum, daga cikin su akwai Qutayba bin Sa'id, wanda shi ma Abu Dawud ya ɗauka daga gare shi, wa Ishaq ibn Musa wa Sufyan ibn Waki' da Muhammad bin Isma'il al-Bukhari, wanda shine babban malamin sa, wa ghairihim, da makamantansu. Rahala ila afaq, ya tafi zuwa garuruwa sosai. Wa akhadha an al-Khurasaniyin, ya ɗauki ilimi a wajen mutanen Khurasan kusa da garinsa, wal Iraqiyin, da mutanen Iraq, wal Hijaziyin, da mutanen Hijaz, Makka da Madina, Ta'ifa. Hatta gada imaman, har sai da ya zama limami fil hadith, ilmin hadisi. Jama ila addini, wanda ya tattara ya haɗo da addini, ana buƙatar addini, mai ibada na kaga ce wani abid, wani mai ibada ne. In sai ga ba a cika duk yadda muke bayyana addinin namu, sai ga ba a ce wani mai addini ne. Sai mu ta bayyana, wani ya ɗauko carbi, wani ya ɗauko gemu ya sa, wani ya ɗauko aswaki, wani ya ɗage wando. To amma ba a ce wani mai addini ne. Mu san dalili ba. Allah ka gyara mana. Walwara da tsantseni da kuma hifz da hadda wa thiqa, thiqa ne abin yarda. Qala Abu Ya'la al-Khalili, yake cewa thiqatun, wato shi Imamu Tirmidhi thiqa ne, muttafaqun alaihi, an haɗu a kansa, an gama. Duk malamai sun haɗa kan cewa Tirmidhi thiqa ne. Yace waqfi fi tawthiqihi anna imama an Imam al-muhaddithin Muhammad Isma'il al-Bukhari kana ya'tamiduhu wa ya'khudhu anhu. Yace idan muna so ma mu gamsu cewa lallai Imam Tirmidhi thiqa ne abin yadda Imam al-muhaddithin, shugaban masu ilmin hadisi Muhammad Isma'il al-Bukhari yake dogara da shi kuma ke ɗauka daga gare shi. Yasa Imam Bukhari yana ɗauka daga wajen ɗalibansa, yana karɓa hadisi daga wajen ɗalibansa. Tufiya sanata 79 wa 200 bi Tirmidhi. Allah ya ɗauki ransa Imam Tirmidhi rahmatullahi alaihi shekara ta 900 279 a garin Tirmidhi. A duba Tahdhibul Asma wal Lughat lin Nawawi wa Mizan al-I'tidal lil-Dhahabi, mujallad na 3, shafi na 117. Mana cewa allafa at-Tirmidhi jami'ahu. Imam at-Tirmidhi ya rubuta littafinsa Jami' at-Tirmidhi ala abwab al-fiqh, a bisa tsari na abwab al-fiqh yadda malamin sa yi Imam al-Bukhari wa ghairi da waninsa.
Ya haɗo wani sabuwa wanda ba fiqh ba kenan. Sai da ce al-fiqh wa ghairihi. Wa ishtamala ala sahih. Hadisin ya ƙunshi mai jami'a din ya ƙunshi hadisi ingantacce, sahihi da hasan da kuma da'if. Ma bayani darajatu kulli hadithin fi mawdi'i. Daga cikin abin da yamtazu biha Sunan Tirmidhi, daga cikin fifikon da falala wanda ake samu a cikin Sunan Tirmidhi, shi a Tirmidhi yana hukunci akan hadisinsa. Zai ce maka wannan hadisi ga darajarsa. Wa bayanin wace za'afi, kuma zai maka bayanin inda aka samu illa ta ɓangaren wani. Wa bayyana madahib as-sahaba wa ulama, ko yana bayanin mazhaban malamai. Wa dhahaba ila dhalika Abubakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa kaza wa kaza. Da kuma mazhaban malamai al-amsar na birane fi kulli al-masail, a cikin matsalolin da ke kawowa, allati aqada laha abwaban. Duk matsalar da ya kawo mata babi, ya rubuta mata babi kaza, to yana kawo maganganun malamai akai. Wa min mizati, daga cikin kuma wato bambancin wannan littafi shawal tafai, annahu afrada fi akhirih faslan. A ƙarshen littafin ya ware wani littafi sunsa Ilal, ake kitabu Ilal Tirmidhi. Littafi ne na ilal wanda wasu malamai sun raba shi, sun yi littafi, sun rubutu a kansa, littafin Ilal Tirmidhi. Jama'a fihi qawaid hamma, wanda ya rubuta ka'idoji masu muhimmanci. Lokacin abin da wannan littafi har ila yau ya kunsa, bacin malam yana faɗan darajar hadisi, ya ce maka sahihi ne, ya ce maka hada hadithun hasanun sahih, ko ya ce maka hada hadithun hasanun sahihun gharib, ko ya ce maka hada hadithun hasanun gharib, ko ya ce maka ƙara maka wala na'rifu illa min hadha alwajh. Ya shahara da wannan. Sannan daga cikin abin da yake ne a cewa wa fil babi kaza, sai ka maka kaza wa fil bab, a cikin wannan baban da hadisin na kawo, a cikin babu akwai hadisin wani da wani da wani, ƙari a bisa wannan. Sannan ahyanan yana faɗin abin da malamai suka haɗa akai, kamar da malamai ya ambata, yana faɗan mazahibus sahaba, to sun haɗa akan kaza, ajma'u ala kaza, ittafaqu ala kaza, ina kawo. Sannan yana kawo lata'if isnadiyya, fa'ida ta isnadi, kamar da malamai ambata, shi ma yana hukunci akan sharhi na isnadi. Ila Tirmidhi mujalladi guda biyu ne, amma masa sharhi ya koma mujalladi huɗu, wasu sun sake buga shi ya koma mujalladi biyar a bisa tsarin da aka masa, ya danganta ga buga da aka masa. Wa qad sharahu kathiru min al-ulama, malamai da dama sun sharhi ga Sunan Abi Dawud. Dinhum daga ciki akwai Abubakar ibn Arabi al-Maliki, Allah da kansa a shekara ta 543. Wa minhum Jalaluddin As-Suyuti, akwai Jalaluddin As-Suyuti wanda Imam Suyuti ka ce ba inda bai magana ba, ba inda bai rubutu ba. Wa Ibn Rajab al-Hanbali, da Rajab al-Hanbali da muka sani, Allah ya kansa a shekara ta 795. Wa Abdurrahman al-Mubarakfuri al-Hindi, dan Indiya ne. Idan ana magana akan ashharu sharhin bi Sunan Tirmidhi aw Jami' Tirmidhi, shine wannan littafi na Mubarakfuri mai suna Tuhfatul Ahwazi. Sura minti 2. Yasa malamai yadda suke yi, idan kana so ka sai littafi baka da kuɗi, sai ka ɗauki littafin da yake shine yafi tattaro abubuwa. Kana so ka sai littafin da yake sharhi ne na Tirmidhi, baka sayan wannan littafin ba, sai ka sai littafin da yafi tattaro bayanai, kamar na wannan bawan Allah Abdulrahman Mubarakfuri Al-Hindi, wanda zo a shekara ta baya-baya, ya mutu a shekara ta 1353. Sunsa Tuhfa Al-Ahwazi na Sunan na Jami' Al-Imam At-Tirmidhi, littafi ne mai muhimmanci ƙwarai da gaske. To wannan shine a taƙaice game da bayani game da Sunan Tirmidhi, wanda za mu tsaya nan insha Allah. Sati mai zuwa za mu ɗauki bayani game da Ibn Majah wa Sunanu, sannan mu shiga Malahiq. Sannan na so mu magana akan littafin da za mu ɗora. Allah ya mantar da ni ban zo da shi ba, amma insha Allah sati mai zuwa zan zo da photocopy sa, sai mu bayani akai insha Allah. Nan tsare inda kwatan ba ɗauko biyu sai.